Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwana biyu an ji mai shiru dangane da issue na siyasa. Ko shakka babu, kowa yana kallon yadda siyasa ta fara ɗaukan zafi a jihar Kano. Ɓangaren mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna da yake aiki na gyara gari ƙwarai da gaske, irin gyaran da tun a mulkin Shekarau ba mu ga makamancinsa ba, sai ya zo kuma yake yin wanda ya fi na Shekarau, yanda ake gyara cikin birnin Kano ake mai da ita Abuja. Abu ne gwanin ban sha'awa. Shekarau ne ya kwatanta irin wannan, amma Abba ya zo yana yin abin da ya fi wannan ƙwarai da gaske. Sai dai Shekarau gaskiya ya haɗa da ƙauyuka. Ko baka kano Shekarau, ka san watakila bai yi wannan aikin a cikin gari kamar Abba ba ne, saboda yanda ya haɗa da ƙauyuka. Sabanin gwamnatin Abba, ko shakka babu mutanen ƙauye ma ta san ana yi ba ta fuskar ayyukan ci gaba, tituna, waye da sauransu. Amma dai alhamdulillah, a cikin birni lalle Abba yana yi. Da ɓangaren Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato mai gidan Abba, wanda Allah ne i Abba, amma Kwankwaso ne ya tsuguna ya haife shi ya zama abin da ya zama a siyasa. Ko ba ka son Kwankwaso, ko kai ne ka fara ƙyanƙyashe butulci a duniya, ƙarya kake yi ka musa min cewa Kwankwaso shine sila ta Abba ya zama abin da ya zama, har ma ya ringa jin cewa ko ba Kwankwason zai iya zama da ƙafarsa. Ni ba na musun wannan. A cikin su biyun nan, har yanzu ban ɗauki ɗan siyasar da zan ce kai tsaye a ɓangaren sa nake ba kai tsaye, domin Kwankwaso ma bai tsaye da ɗan takara ba, balle in ce ma ya fi Abba. Ƙoƙarin da Abba yake yi a Kano da yanda kuma yake iya ƙoƙari wajen ganin cewa ya kiyaye bakinsa daga faɗawa waɗansu rigingimu, abin ban sha'awa ne. Da Abba zai daure ma ya kalli ƙauyuka, irin ƙauyukan da ba su da hanyar zuwa birni, akwai irin su Minjibir da Ungogo. Har a budget mun gani an shigar Minjibir ce ma farko da Ungogo, titi ne wanda tun lokacin Kwankwaso na farko ake alƙawarinsa ba a yi ba, amma an rasa wanda zai iya cikawa. Shi ma Abban gahi ya alƙawari ya kai majalisa, amma ina jin ana jiran da aikin za a yi kamfen. Ina tunawa Abba, idan ka bar irin wannan ayyukan sai lokacin zaɓe, to su ma 'yan ƙauyen sun fara wayewa, za su gane kamfen ka je yi. In za ka yi musu, ka fara yi musu yanzu, me ake jira? To Abba yana ƙoƙari, yana yin ayyuka wanda ƙarya kake ka ce Abba baka san inda yake kai kuɗin jihar Kano ba. In dai kana yawo a cikin Kano, za ka ga abin da ake da kuɗin danja ko ina a garin nan. A mulkin Abba muka waye da ganin duk inda junction yake an sa danja da za ta tsaye da kai ta kuma baka izinin tafiya. Ko ina, ko ina titi, da wanda yake buƙatar gyara, da wanda yake buƙatar hanyar ruwa, da wanda yake buƙatar a yi sabo, ko ina a garin nan, ƙarya kake ka ce baya yi, ana yi. To idan ba ɗan takara aka fito da shi wanda ka yadda cewa ya fi wannan gwamnan ba, da ya za ka ce ba ka yin Abba? Amma idan ka kalli ɓangaren Kwankwaso, ina maimaitawa, Kwankwaso dattijo ne, uba ne wanda ya fi ƙarfin cin mutunci daga ɓangaren gwamna Abba, kuma matsayinsa ya kai in wani taɓa mushibbarsa da shaksiyarsa a cikin gwamnatin Abba, Abba ya dakatar da kujerarsa. Ko da Abba yana jin cewa Kwankwaso rama shi ya fare mar. Kwankwaso in dai ba sahabi ba ne, abin da ya faru tsakaninsa da Abba Allah kaɗai san mai gaskiya. Amma in dai ɗanka zai bijire ma, ka ji ka ranka ya ɓaci har ka tsine mai ya lalace, ana yi ko ba yi? To juyawa Kwankwaso baya da Abba yi ta kai matsayin Kwankwaso ma ya tsinewa Abba a siyasa ya lalace. Saboda haka in an ji Kwankwaso yana so maganganu na ɓacin rai, ya cancanci yin haka. Bai kamata ma a ce za a yi man martani ko alama ba. Dalili shine abin da mu muke gani na zahiri, tunda ba mu san gaibu ba. Abinda muke gani na zahiri, abin da Abba iwa Kwankwaso, muninsa ya kai irin laifin da ɗanka yake ma ka tsine mar. Ni ba na musun wannan, shine gaskiyar magana. Saboda Kwankwaso ya ɗauko shi daga cikin 'yan kallo. Kuma ina tuna lokacin da Abban yake jingina wasu Ganduje butulci, tare da cewa Ganduje ba daga cikin 'yan kallo aka ɗauko shi ba. Dama sanda aka bai Ganduje takara, babban mutum ne, domin ya kai matsayin lamba biyu. Dan ka bai lamba biyu takarar lamba ɗaya, dama babban mutum ka bai takara. Amma Abba daga cikin 'yan kallo, 'yan ye sai ka yi. Daga nan Kwankwaso ya ɗauko ya ce ya zama gwamna.
Ya zama ko kai ka haifi butulci a duniya, ƙarya kake ka ce ba Kwankwaso ne iwa Abba haka ba. Ina kiran mu karaman Abba wanda suke kusa da Abba, mulki yana karewa, kuma daraja da mutunci madara ce tana zubewa. In ka zo da darajarka da mutuncinka dan an baka wata kujera wacce ba za ka dawwama cikin suturar wannan kujera har abada ba, tana gushewa. Za ka tashi a matsayin butulu na har abada, kuma ba za ka yi kima ba. Kuma ko a harkar fahi da makami, in ka ci amana ka yi butulci, sai ka girba. Na ko da siyasa ce, za ka ga hujjar ita ce ai siyasa haka ta gada. Ko a siyasa in kai butulci, sai ka girba butulcin. Da haka mu ringa iya bakin mu muna kiyayewa. Abin da muke fata muke roƙo shine a malamai da sarakuna su sa baki. Ko shakka babu akwai yiwuwar za ku ce na faɗa nan da ɗan wani lokaci za a koma siyasa ta cin mutunci da cin zarafi. Domin shi da Kwankwaso ta satin nan, abubuwan da ya faɗa akan Abba sun fusata Abba. Wasu maganganu da na ga Abba ya fara na cewa zai buɗe baki, ko shakka babu in Abban ya buɗe baki martanin ya fara yin yawa. Da yadda muke ganin wannan sa daga atamfa, wannan sa daga ɗan kamfe, akwai wasu ma na ga suna wasa da biri suna cewa tsulan Biyafara, tsulan waye. To wannan siyasar za ta yi muni, za ta sa ma duk mai mutunci ya ma cire hannunsa daga siyasa. Dan mu kanmu da muke jiran mu ga wa za a tsayar daga ɓangaren Kwankwaso dan mi deciding Abban zami ko wanda Kwankwaso. Dan ni yanzu ba zan iya cewa ga wanda zan yi ba, ban ga wanda Kwankwaso ya tsaye ba, za in ce Kwankwaso na Kwankwaso zan yi. Kuma ga Abban nan ni ban ga laifin da yi ba. In ka ɗauke juyawa Kwankwaso baya da Abba yi, duk masu zagin Abba ba za su iya ce maka ya gaza ba. Ayyuka, cika alƙawari, amana, kaza kaza da sauransu. In ka cire juyawa Kwankwaso baya da yi, ba za ka iya cewa ga gazawar Abba ba. Shine adalcin da za ka yi wa Abba, magana ta gaskiya. Kuma za ka gane haka in ka lura kafin ya juyawa Abba a Kwankwaso baya, ba kwa cewa ya gaza. To kuma daga ya juya Kwankwaso baya kuma sai ku ce ya gaza, wannan kuma ƙarya ne. Ka dai soki juya bayan kamar yadda ni ma ina sukanta, amma kaka ce ya gaza, ni ba na goyon bayan ƙarya. Juya Kwankwaso baya da i ba daidai ba ne, wannan abin ya yi muni a tarihin siyasa. Ka soki wannan, ni ma ina bayan ka. Amma ka ce ya gaza, bai cika alƙawari ba, wannan ƙarya kake, dan kai ma baka faɗi hakan ba sai da ka ga ya juya Kwankwaso baya. To mu tsaya akan wannan, sai Allah ya taimake mu, saboda ba mu ɗauki ɓangare ba, gaskiya muke goyon baya. Muna nan har yanzu muna jira mu ga lokacin da siyasar za ta kai siyasa, sai mu ga me za mu fito mu faɗa wa duniya, kuma mu jajirce mu ga mun kai saƙon mu duk inda ya kamata ya kai, insha Allah. Amma dai muna roƙon malamai da sarakuna su ja hankalin waɗannan manyan guda biyu. Ko shakka babu idan ba haka ba mutuncin Kano da kimata dama an baje sarakuna. Yanzu mai sarki zai fito, wani sarkin kake jira ya ma magana? Kimar sarakuna an baje ta. To ya kamata malamai da sarakuna su ja hankali, wannan rikicin siyasa zai sa gaba ɗaya zama Kano ba ta da sauran kima, ba ta da sauran mutunci. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu kalli Kano din a matsayinta na Kano. Amma abin da ake so a ɗauko na irin wannan siyasar da ake so a yi ta bana, to ta yi muni, cin mutunci zai shigo ciki. Wassalamu alaikum.